Jamila Siyoji Adam ɗauke da labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za ku ji cewa wasu mutum uku sun halaka yayin wani artabu tsakanin jami'an hana fasakauri da matasa a jihar Ogun. Sarakin Warri ya mutu kwanaki 10 bayan bikin cikar shekaru 5 akan karagar mulki. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da 'yar tsohon shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Jamus ta tsawaita haramcin shigowar matafiya daga ƙasashen Burtaniya da ƙasar Afirka ta Kudu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Yau dai muna Talata, 7 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1442 bayan hijiran fiyayyen halitta, wanda ya daidai da 22 ga watan Disamba shekarar 2020. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. To za mu fara labarin ne daga kudancin ƙasar nan, inda rikici ya barke a safiyar yau a lokacin da harsashi ya sanadiyar mutuwar mutane uku a garin Ayetore da ke ƙaramar hukumar Yewa na jihar Ogun. Al'amarin da ya faru ne a yankin Kikeloma da safiyar yau, inda rahotanni ke nuni da cewa hukumar hana fasakauri sun yi wa yankin dirar mikiya bayan da bayanai ke nuni da cewa 'yan sumoga sun yi wa yankin katutu. Rahotanni ke na nuni da cewa jami'in hukumar fasakauri ne suka yi harbi domin kama masu yin smuggling shinkafa. A nan kuwa, basarake na 20 na Warri a jerkan sarakuna, Ogiame Ikenwoli, ya mutu. Wannan dai na zuwa ne kwanaki 10 bayan da ya yi bikin cika shekaru 5 akan karagar mulki. Wata majiya a masarautar ta bayyana cewa basaraken ya rasu ne da misalin ƙarfe 3 na daren Litinin. Sai dai ba a bayyana musabbabin mutuwar tasa ba har lokacin haɗa wannan rahoto, ba a bayyana lokacin da za a binne shi ba. Basaraken dai bai nuna alamun rashin lafiya ba a lokacin bikin cika shekaru 5 akan karagar mulki. Marigayin ya gaji mahaifin shi a ranar 12 ga watan Disamba shekarar 2015, wanda shine ya yi shekaru 5 akan karagar mulki kafin mutuwarsa. Gwamnatin tarayya ta sake saka dokokin takaita zirga-zirga a duk faɗin ƙasar nan sakamakon karuwar annobar sarƙewar numfashi ta COVID-19. Sannan kuma ta umarci ma'aikata daga mataki na 12 zuwa ƙasa da su zauna a gida har nan da makonni 5 masu zuwa. Yayin da ta wajabta rufe ɗaukacin makarantun ƙasar nan har sai nan da ranar 18 ga watan Janairu mai kamawa. Shugaban kwamitin yaƙi da annobar na fadar shugaban ƙasa, wanda kuma shine sakataren gwamnatin tarayya, Boss Mustapha, shine ya bayyana haka a ranar Litinin yayin taron da kwamitin ya saba gudanarwa a Abuja. Yana mai cewa an shawarci gwamnatocin jihohin ƙasar nan da su ma su ɗauki irin wannan mataki wanda zai ɗauki tsawon makonni 5 masu zuwa. Kwamitin ya bayyana cewa gidajen rawa da wuraren shan barasa da kuma wuraren motsa jiki da ke faɗin ƙasar nan, tare kuma da rufe gidajen abinci, amma banda waɗanda suke aikin samar da abinci ga otel-otel ko su masu ayyuka na musamman. Kazalika gwamnati ta saka takunkumi kan taruka irin na addini, inda kwamitin ya ce kowane wuri kada ya ɗauki sama da kashi 50 cikin 100 na mutanen da yake ɗauka a baya. 'Yan yi wa ƙasa hidima guda 11 ne wanda suke ɗaukar horo a jihar Taraba suka harbu da cutar sarƙewar numfashi ta COVID-19. Shugaban kwamitin yaƙi da annobar cutar corona na jihar Taraba, Dr. Innocent Wakai, shi ne ya sanar da haka a wani taron manema labarai da ma'aikatar yada labarai ta jihar ta shirya a garin Jalingo, babban birnin jihar, a wannan rana. Ya ce tuni dai aka kai waɗanda suka harbu da cutar cibiyoyin killace masu ɗauke da cutar daban-daban da ke faɗin jihar domin dai duba lafiyarsu. Bikai, wanda shine kwamishinan lafiya na jihar, ya buƙaci al'ummar jihar da su kiyaye kansu daga kamuwa da cutar ta corona. Wasu 'yan bindiga sun yi dirar miki a ƙauyen Bosuwa da ke ƙaramar hukumar Maigatari, inda suka yi garkuwa da 'yar tsohon shugaban majalisar dokokin jihar da wasu mutum biyu. Bayanai na nuni da cewa maharan sai da suka kai farmaki ƙaramar hukumar Jahun, inda suka yi garkuwa da wani ɗan kasuwa kafin su dangana zuwa ƙauyen Bosuwa. Rahotanni dai na nuni da cewa sun isa gidan tsohon shugaban majalisar dokoki na jihar Isa Zakari, inda suka sace 'yarsa mai shekaru 25 mai suna Zainab da wani Sule Isa mai shekaru 70. Duk ƙoƙarin kuɓutar da su da jami'an 'yan sanda suka yi, abin ya ci tura, inda jami'in ɗan sanda ya halaka. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar, SP Abdu Jinjiri, ya tabbatar da faruwar wannan lamari, inda ya tabbatar da mutuwar ɗan sanda ɗaya, yana mai cewa ana gudanar da bincike tare da tura jami'ai don ganin an kuɓutar da mutanen tare kuma da kama masu laifukan.
To da safiyar yau ne fadar shugaban ƙasa ta sanar da cewa tubabbin mahara sun taimaka wajen ceto ɗaliban makarantar kankara da aka sace. A biya kuɗin fansa ba, sai dai an tattauna yayin da ake tattaunawar ne dakarun soja suka zagaye dajin da aka yi ajiyan yaran. Da yake magana kan cece kucen kan yadda aka kuɓutar da yaran, ya ce mafi muhimmanci shine an sa da yaran da mahaifansu. Ya kuma kara da cewa gwamnan jihar Zamfara shine ya samar da tsarin tattaunawar da mahara, labarin da ya sanadiyar mika wuya da wasu maharan suka yi yayin da ya yi amfani da tubabbin maharan domin kaiwa ga maharan da ke cikin daji inda aka saki yaran. Shadikwatar rundunar tsaro ta yi alkawarin gudanar da bincike kan zargin dakarun Operation Lafiya Dole da karɓar kuɗi kan manyan hanyoyi a jihar Borno. A jiya Litinin ne gwamnan jihar Borno ya zargi jami'an tsaro ciki har da na soji da karɓar kuɗi a hannun matafiya kan manyan hanyoyi a jihar, inda ya ce sun gaza kare Najeriya. Kakakin rundunar Manjo Janar John Enenche cikin wata sanarwa da ya fitar yau ya ce rundunar tana da sashi da ke hukunta masu laifuka tare da hukunta su. Ya kuma kara da cewa ko a baya an binciki batun karɓar kuɗi daga hannun matafiya tare da ɗaukar mataki yadda ya kamata. Sai da ya ga baigin zargin karɓar kuɗin a shingen bincike na kan hanyoyin jihar Borno, yana mai cewa sojojin suna da kishin ƙasa tare kuma da ƙwazo wajen gudanar da ayyukansu. Gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya gargaɗi sabbin shugabannin ƙananan hukumomi da aka rantsar da su guji cin hanci da kuma karɓar rashawa. Gwamna Yahaya ya yi wannan gargaɗin ne yayin rantsar da shugabannin ƙananan hukumomin jihar guda 11. Ya ce dole ne su ba da himma wajen tabbatar da an yi komai bisa gaskiya a yayin gudanar da ayyukansu. A jawabinta, shugabar ƙaramar hukumar Billiri, wacce ita kaɗai ce mace a cikin shugabannin, Mrs. Margaret Bitrus, ta ce za ta mayar da hankali wajen samar da ayyukan ci gaba tare da mai da hankali kan inganta walwalar matan ƙaramar hukumar da kuma jihar baki ɗayanta. To kada da ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Jamus ta tsawaita dokar haramcin shigowar matafiya daga ƙasar Burtaniya da Afirka ta Kudu har zuwa 6 ga watan Janairu, biyo bayan nau'in cutar corona mai saurin yaɗuwa da ta bulla a ƙasashen guda biyu. An haramta zirga-zirgar jiragen ƙasa da motocin safa da jiragen ruwa har ma da jiragen sama daga shigowa ƙasar, kamar yadda ministan lafiyar ƙasar ya sanar cikin wata sanarwa. Yana mai cewa dokar haramcin za ta yi aiki daga yau 22 ga watan da muke ciki zuwa 6 ga watan Janairun sabuwar shekara. Sanarwar ta kara da cewa mutanen da ke da takardar izinin zama na iya shigowa ƙasar Jamus daga ranar 1 ga watan Janairun sabuwar shekara. Ƙasashe da dama ne suka haramta shigowar matafiya daga ƙasar Burtaniya, yayin da hukumar lafiya ta duniya take kira da tsaurara matakan kariya, inda gwamnatin Burtaniya ta yi gargaɗin cewa nauyin annobar corona na neman ya gagari ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Alamu na nuni da cewa karuwar ƙasashen da kauracewa motoci masu amfani da man fetur zuwa ga waɗanda suke amfani da lantarki sannu a hankali na iya zama babbar barazana ga fitar da ɗanyen man da ake fitarwa daga cikin ƙasar nan. Motoci masu amfani da makamashin lantarki da aka siya a shekarar ta gabata ya haura miliyan 2.100, wanda hakan ya haɓaka hannun jari na masu nasu, musamman a ƙasar China da ke kan sahun gaba wajen samar da motocin. A cewar hukumar samar da makamashi ta duniya, ta ce a yanzu haka akwai kimanin ƙasashe 20 da suka zuba hannun jarinsu a kasuwar sayan motoci masu amfani da hasken lantarki. Ana sa ran buƙatar ɗanyen mai a duniya zai ci gaba da raguwa sakamakon karuwar tallata motoci masu amfani da hasken lantarki a yankin Asiya da kuma nahiyar Turai.
Ga labaran nishaɗantarwa.
Shahararriyar mawaƙiyar ƙasar Amurka Ariana Grande ta sanar da cewa an yi baikonta da saurayinta mai suna Dalton Gomez. Mawaƙiyar ce ta bayyana haka ta shafinta na sada zumunta na Instagram a ƙarshen makon da ya gabata ta hanyar wallafa hoton zoben baikon nata.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea Frank Lampard ya ce kwallaye biyun da ɗan wasa Tammy Abraham ya jefa a wasan da suka doke West Ham da ci 3-0 a ranar Litinin zai ƙara saka masa azama a harkokinsa na wasanni.
Ƙwallayen biyun da ɗan wasan ya jefa sun zo a daidai lokacin da ɗan wasan gaba na ƙungiyar da aka ɗauko daga RB Jamus suke fama da rashin jefa ƙwallaye a wasanni bakwai da suka gabata a jere. Ƙwallayen biyu na farko su ne waɗanda aka jefa a jere cikin ƙungiyar tun daga watan Satumbar 2019 da kuma ƙwallo.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To sashen masana ne a daren yau idan Allah ya kai mu karaye da ke nan jihar Kano sai Gombe da kuma Jos da ke jihar Plateau duk za su kasance ainihin washewar sararin samaniya kan ma'aunin Celsius 14 da kuma 20. Idan muka leƙa kudancin ƙasar nan kuwa Newe da ke Anambra sai kuma Eke da ke can jihar Akwa Ibom da kuma Ijebu kuma 24. Idan muka bar ƙasa Najeriya kuwa Tokyo da ke ƙasar Japan sai kuma Asmara da ke can Eritrea duk za su kasance a nan washewar sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius 4 da kuma 8. To da haka ne muka so ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanunsu. Cewa wasu mutum uku sun halaka yayin wani artabu tsakanin jami'an hana fasakauri da matasa a jihar Ogun. Sarakin Wari ya mutu kwanaki 10 bayan bikin cikar shekaru 5 akan kargar mulki. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da 'yar tsohon shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa. Da ƙetare kuwa kun ji cewa ƙasar Jamus ta tsawaita haramcin shigowar matafiya daga ƙasashen Burtaniya da ƙasar Afirka ta Kudu. Dokar magana mu na cewa tuwon sallah maganin mai haɗama. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 sai kula wale omo ne dai tace labaran sinadiya Mifta Garba da Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da suka dafa da fassara. Abadau da Abba ya sada da ku, ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake cewa a tara da mu da ƙarfe 1 akwai labarai daga fagen.